شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. أعظم الله أجورنا وأجوركم بمصابنا بالسيدة زهرة سلام الله عليها. Kwanukan baya, watan da ya shige, mun yi tsokaci dangane da dalilan taɓarɓarewar lafiyar Sayyida Zahra wanda ya zama mahaɗin ajalinta. Muka ce idan Allah ya kawo mu daidai wannan lokacin, kamar yadda ruwayoyi da yawa suka nuna cewa akwai bambancin ruwayoyi na wafatinta tsakanin 13, 14, 15 ga watan da ya shige Jumada Ula, da kuma 3 ga wata, wanda shi ne ruwaya da tafi ƙarfi a cikin dukkan ruwayoyin bisa ihtiyati. Sai zama na wado na magoya bayan gidan Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama a duk faɗin duniya suna raya waɗannan munasabobi dukansu, da na 13, 14, 15 da kuma na 3 ga wata ne, duka suka raya waɗannan wato ainihin munasabobi na wafatin Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Da muka gangaro da bayani, sai ya zama na lokaci ya ɗan datse mana, sai muka tsaya a nan. Muka ce Allah ya kai mu daidai wannan lokacin za mu ɗora bi izinin Allah ta'ala. Yau ga Allah ta'ala ya kawo mu lokaci, kuma za mu ɗora ne a inda muka tsaya ne. To tun kamar da muka ce, daga cikin dalilan da ya haifar da taɓarɓarewar lafiyarta akwai dai wafatin mahaifinta da abin da ya biyo baya, da kuma ƙwace mata gadonta na wanda ke za ta gada daga wurin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam cikin abubuwan da ya bari, da kuma hana ta wannan gona ta Fadak. Alhamdulillahi, dukkan hujjoji da dalilai sun gabata kan cewa a cikin wannan ƙawiya ita take da gaskiya, ita kuma gaskiya ke tare da ita bisa shari'a da ma hankali. Bisa shari'a, kamar ta karanto ayoyin Alkur'ani mai girma a majalisin fadan Khalifa Abubakar na farko, ta karanto ayoyi, ta kuma gabatar da hujjoji kamar yadda muka gabatar da hadisai ma da bayanan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Sannan kuma ta gabatar da abin da yake a hankalci cewa wane ne kusanci da mahaifinsa, ɗa, namiji ko mace, ko namiji ko mace, da nassin Alkur'ani mai girma cewa tana da rabin dukiya da nassin Alkur'ani. Duk abin da aka bari rabi za a bata, to rabin kuma za a lura wane ne wanda ya fi kusanci, domin su a dukkan makarantu ma suna da wannan, sai a ce waye fi kusanci da mamacin nan, to sai su ɗauko ko ƙanan mahaifi ko wani abin nan, ko yayan mahaifi ko ɗan yayansa ko ɗan wani abin kamar haka, sai su ba ta sauran dukiya ɗin, in ba wanda zai ci gado sai a maida shi. Kaga da wannan hukuncin ma ita za a mayar mawa, domin ita kusanci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka zama sai wannan shine haka yake a mazhaba Ahlul Bait. Idan aka ba ya mace kaɗai ta zama ita kaɗai ce, to za a ba ta rabi, rabi kuma za a mayar mata saboda ta kusanci da mahaifinta. Wannan kenan. To banda haka nan kuma za mu ga cewa ai cikin matansa sallallahu alaihi wa alihi akwai wata gaji da ba zan komai amfani da wannan kalma ɗin ba, dan ta yi tsauri da yawa. Da sai mu ce ta kwata, da sai mu ce ta kwata, to bari mu ce ta gaji. Ko yawa, ko ta gaji ɗaki.
Ɗaki aka rufe, ya zama da shi wannan nata ɗakin ta ne, wanda ke ba ni tarihin an zanna an raba gadon gida na manzan Allah ba za a ce ke ga ɗaki. In ma kuma za a raba ɗakin, to matan da ya bari guda tara su za a raba ma. Sannan an raba ko da ɗaki ɗaya ne, to za a raba shi takwas a ba su ƙwara ɗaya. Duka za su yi tarayya a kan ɗaya bisa takwas na ɗaki ƙwaya ɗaya da suka ya rage wanda za su gada in ɗaki ɗaya ne. In kuma ɗakuna takwas ne, yake matan da ne, bari mu kadara bisa kadara, ɗakunan mata takwas ko ɗakunan mata takwas, ɗaya kuma nashi tara ke, ko kuma ɗakunan mata tara, shi kuma da nasa ɗaki misali. Da wani za ka taya za su tarayya dai aƙalla a cikin ɗaki ɗaya. Ɗaki ɗaya duk matan nan baki ɗaya ɗaki ɗaya za su gada. Kila ma har sai an ɗan ɓantaro, saboda sun zama kusa ne za ka sai an ɗan ɓantaro wani abu daga cikin wancan ɗaki. Ko tara na rabuwa takwas sai an rage ɗaya, sai an ɓantaro, sai a haɗa da wa'annan, sai a ba su kila ɗaya bisa ba su uku bisa uku, kila a kasa ɗakin uku, sai a ba su kashi uku, kashi ɗaya a dawo da shi na. Sai sauran misali da nake ba da wannan, ba ina nufin haka abu yake ba, amma misali sauran kashi uku da ya rage cikin ɗakin, to shi mata takwas za su raba. Ba ma ita ma mai ɗaki da fara sai ta gaje ba. Dun nata ne, kuma har yau ba wanda ke cewa dan ni. Har yau ba mai korafi, akwai mai korafi, akwai wanda ke korafin ta gaji ɗaki. Ba kuma cewa an kasa an bayar ga wanda ya raba gada. Akwai? Ba. To shi kenan ala iya hali. Abin da ya faru ya riga ya faru. Ba muna nufin mu dawo da abin da ya faru ba ne ko a sake rabo ko kaso ko wani mai kama da haka. Abin da muke magana a kai shine wake da gaskiya mu zama tare da shi, wake bai da gaskiya mu ba shi da gaskiya, shi kenan ila iyaka. Mu kuma wannan a wurin wannan ibada ne, domin Allah ya umarce mu kunu ma as-sadiqina, ku zama tare da masu gaskiya, haka Allah ta'ala ya ce. Ya yi wannan mutu kullahu wa kunu ma as-sadiqin, ya ku masu imani ku ji tsoron Allah ku zama tare da masu gaskiya. Saboda haka wannan abin da muke faɗa ɗin nan dole domin mu san wake da gaskiya wake bai da gaskiya. Wanda bai da gaskiya mu bar shi da shi gaskiya, mai gaskiya kuma mu riƙe gaskiya a hannunsa. Shi kenan maka iya kan magana nan kenan. Ba muna nufin a dawo da a sake kasawa ba, wanda yake mustahili ne ka dawo da wanda ya riga ya ce. Shi a cikin ruwayan Shahr bin Ashub, wanda shi malami ne na sunna, ma za da Fatima ba da abiha mu'assabatar ra's, ta kasance kullum kanta a daure saboda kamar kanta yana ciwo ko tana cikin raɗaɗi na hilatul jismi, cikin ta na zagwanewa, tana ta ramewa. Munahadatar rukuni, wato abin nan ƙarfin halinta ya ragu, ba ke da ai kuka ba lokaci, mafuta da ƙasar fal zuciyarta a ƙone, ya wuce alai hasa a ba sa lokaci ba lokaci ta suma farfado. Tana ce ma yaranta, aina abukum wallazi kana yukurkum, ina baban ku da ke girmama ku, tana nufin manzon Allah sallallahu alaihi wa ina baban ku da ke girmama ku yana ɗaukar ku lokaci bayan lokaci, ina baban ku da ya fi so ya fi tausaya muku fiye da sauran mutane, har ma baya barin ku tafi a ƙasa sai ya ɗauki ya sako wannan ya sako wannan. Tana cewa wannan ƙofa ba na ganin za a ƙara buɗe, sai yake buɗewa ya je wajen su, ba na ganin za a ƙara buɗe wannan ƙofa har abada, kuma ba na ƙara ganin ya ɗauke ku akan kafaɗinsa yana ɗora su akan kafaɗa sallallahu alaihi wa alihi. Imam al-Baqir alaihi salam ya ce ba a ƙara ganin sai da Fatima ta yi murmushi ko dariya ba tun bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har ita kuma ta cika. Imam Sadiq alaihi salam ya ce ta yi rayu kwana 75. Wannan ma shine kamar lissafin da ya kawo mu na wannan yinin da kwana 75 wato.